Ɗabi'unsu, halayensu, rayuwarsu ta yi hagu. Suna amfani da Alƙur'ani domin neman dukiya, domin tara kuɗi, su yi shirka, su saba wa Allah, a karkatar da ayoyin Alƙur'ani. A yi fito na fito da Allah ta hanyar karanta littafinsa. To akwai irin waɗannan, ana nan ana ci musu malamai, har ma wasu ma suna ƙoƙarin zuwa wajensu don neman taimako a cikin rayuwa, amma ba su da wani kaso a lahira, domin sun jefar da Alƙur'ani bayan bayansu. Shi ne malam ya ce, ƙaumun talabu bi niyyatin fasika li ajli dunya. An samu wasu mutane da ba su da niyya ingantacciya, mummunan niyyarsu ita ce duniya. Mutum ya karanta Alƙur'ani, ya haddace Alƙur'ani, ya rubuta Alƙur'ani, ya iya Alƙur'ani, amma manufarsa ba ta da kyawu, ya yi asara. Littafin da ake karantawa don a samu yarda Allah, ake haddacewa don a samu falalar Allah, sai a ce mutum ya ba da rayuwarsa. Zai iya rubuta Ƙur'ani da ka, kila ya ma rubuta Alƙur'ani daban-daban, amma gaba ɗaya baya da alaƙa ta kusa ko ta nesa da aiki da Alƙur'ani. Rayuwa duniya ya sa gaba, ibadan ba wata dame shi ba, sai shirka da sauran ainihin ayyuka na ma'asi, ayyukan asha. Allah ya tsare mu. To irin waɗannan mutane ne da ya kamata a nisanta, ya kamata mutanen kirki su guje su. In ba haka nan ba, to za su afka su cikin bala'i, cikin ramin da fitowa za ta yi wahala. Wal yuthna alaihim, suna so a yabe su, a ce kai, ai wani in yayi aiki, aikin ya tabbata, sai su samu wannan yabo. Falahum ma nawa, haka niyyar su da suke da ita, ita ce za su samu. Kaga ba su da wani sakamako a lahira in banda abin da ya cancance su, domin sun watsar da Alƙur'ani bayan bayan su. Qala alaihi salam: man gaza yanwi iqalan falahu ma nawa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya fita yaki, manufarsa shine ya samu ganima, manufarsa ya samu dukiya. Iqalan aka ma'ana dukiya, ma'ana duniya yake nema, ba komai yasa ya fita ba wannan yaki ko jihadi sai dan duniya, dan ya samu duniya, ya tara duniya. Annabi ya ce falahu ma nawa, niyyarsa ita ce za ya amfana da ita. Ma'ana in Allah ya kaddara an samu duniya, to ya ci duniyarsa kuma ta abin ya taƙaita a duniya. Allah ya tsare mu. Wata hadha darba lam yastadiqu bi nuril ilmi. Irin wa'annan mutanen zaka ga hasken ilimi bai haska su ba, ma'ana ba su samu hasken ilimi ba. Ilimi ana so a samu haskensa, a yi aiki da shi, a samu matsayi, a samu yarda Allah. To ba yarda Allah, yarda Allah haske ce ta Allah, rahama Allah hasken Allah. To duka wannan haske ne na ilimi, to ilimin bai haska su ba, bal sun shiga cikin hasken ilimi, amma kuma sai suka ƙara shiga cikin duhu. Wala lahum waqa'un fil nufusi, dukkan mutanen kirki ba sa kallon su da mutunci, ba sa kallon su da girmamawa. Idan akwai ire-iren su a wurin ku wanda malam ne malam, kila za a iya karanta Qur'ani dare da rana a wajen shi, amma ayyukan ashe da yake yi sun yi muni. Irin waɗannan ba su da wani tasiri a zukata. Wala li ilmihim Kabiru natijatin min al-amal, ilimin su baya da wata natija babba ta aiki da shi. Wa innamal alimu, mala ya ce ka sani shi malami shine man yakhsha Allah ta'ala, wanda yake aiki da ilimin sa. A shi malami shine wanda yake jin tsoron Allah. A shi sa Imamu Maliku, Imamu Darul Hijra, dattijan arziki, dattijan albarka, Allah shi ƙara masa rahama, ya ce dukkan ilimin da ba a aiki da shi ba ya da amfani. Kenan akwai buƙatuwar ɗaliban ilimi su yi kyakkyawar niyya, su inganta niyyarsu. Idan suka inganta niyyarsu, sai su samu hasken ilimi. Wa qawmun nalul ilma wa wallu bihi almanasib fa zalamu. Akwai wasu Cikin ɗaliban ilimi da suka nemi ilimi, suka samu matsayi da kujeru, suka samu ɗaukaka da sakamakon wannan ilimin da suka samu, sai suka shiga cikin zalunci da kama karya da fasikanci. Wa taraku at-taqayyud bil ilmi, sun kama watsar da neman ilimin da yaɗa ilimin gaba ɗaya. Wa rakibu al-kaba'ira wal fawahisha, sai kasance dukkan wasu alkaba'irai da wasu alfasha suna cikin waɗanda ake yi tare da su. Allah ya tsare. Tabban lahu, wannan sun yi hasara. Amma ha'ula'i bi ulama, wa'annan su ma ba malamai ba ne ba, waɗanda sun yi karatu amma sai suka aje karatun bayan bayan su, sai zama duk wata ɓanna suna ciki, sai kasance sun watsar da neman ilimin, sun jefar da yaɗa ilimin. To waɗannan ba malamai ba ne ba, Allah ya kare mu. Wa ba'dhum lam yattaqillaha fi ilmihi, an samu wasu waɗanda su kuma ba su ji tsoron Allah a cikin ilimin da Allah ya ba su ba, bal rakibal hiyala, sai dabaru suke ɗauka. Da haka za su yi abin da suka ga dama, sai su fake da wata dabara ko ta wata hikima. Aka ce in malami ya ƙi Allah ya karkace, to akwai ƙoƙarin kawo hujja da dalili, abin da ya sa muka yi kaza shine kaza, bayan ya san ƙarya yake yi, ba gaskiya ba ne ba, kawai ƙoƙari yake ya samu ma kansa mafita. Ko afta bi kukas, haka shi fata wacce kullum ina inda za a samu sauƙi, ina za a sha miya, ina za a samu duniya, nan ne fatawarsa. Shi ya sanya wani malami aka wani mai gidansa yake tambayar sa, algafarta malam, me ya kaza da kaza da kaza da kaza? Ya ce ranka ya kai ya kaga abin? Ya ce kaza. Ya ce to yadda ka gani haka. Kokari yake gane waya shi ƴan labai menene ra'ayin shi. Da ya ji ra'ayin shi ya ce ai wannan ra'ayin naka ai haka karatu ne. Wa rawa shadda min al-akhbar, za ya ruwaito wato akhbar, hadisai waɗanda suke da shuzuzi, waɗanda ba su inganta ba, dan ya karfafi abin da yake so ya ƙarfafa. Wa abu ishtara ala Allah, wasu ma ƙoƙari suke yi su yi tsaurin ido, su yi wato su yi ƙwarin gwiwa, su samu wato ƙwarin gwiwa da za su kirkira abu ga Allah, su ce Allah ya ce, alhali sun san Allah bai faɗa ba. Wa wada al-ahadisa, wasu ma sai su kirkira hadisai, sai su ce ai manzon Allah ma yayi kaza, don ya kare son zuciyarsa ko ya kare ƙaryarsa. Fa hatakahu Allah, irin wannan Allah zai rubuta su, zai tona asirinsu. Wala haba ilmuhu, ilmin ba za ya zama mai tsayawa ba mai amfani. Asara za su ila nari, sai ya zama guzuransu zuwa wuta. Wa haula'i al-aqsam kulluhum rawaw min al-ilmi shay'an kabira. Irin wa'annan da muke magana, baya ce za ka same su sun ruwaito, sun naƙalto ilimi mai yawa. Wa taballagu minhu bil jumla, a dunkule ka iya cewa sun gane karatun, sun fahimci karatun, aiki da shi ne suka aji. Idan kana maganar kaso na farko da muka fara bayani, kai baka isa ka ce musu jahilai ba ga Alƙur'ani, domin duk wani lungu da saƙo, duk wani gari da unguwa, ba inda ba su sani ba, babu abin da ba su sani ba. Sun karantu ƙare da gaske, ba ka isa ka ce musu jahilai ba, sai dai sun aji ilimin ne gefe ɗaya. Za ya iya zowa waninsu ya fara karatun Alƙur'ani daga Fatiha sai ya kai Nasi, ko harafi ko aya bai kuskure ba. Ya ba da rayuwarsa ya yi karatu, amma aiki da ilimin ne aka aji, sai aka mai da ilimin don a nemi duniya, don a tara duniyar da za a tafi a banta. Haka waɗannan ba ka ce musu jahilai, suna da ilimi, amma sun ƙi aiki da ilimi. Watalahum qaumun, akwai wasu mutane banda su, su kuma in tamu ilal ilmi, sun jingina, sun raba kansu zuwa ga ilimi bin zahiri. A zahiri ana musu kallon masu ilimi ko masu alaka da ilimi. Walam yuqinu minhu siwa nazaran yasira, amma ba su fahimci karatun bayan banda ɗan ƙanƙani kaɗan suka gane karatun, sai dai sun sanya rawani na malamai, sun sanya riga ta malamai, sun ɗauki kamannu na masu ilimi suka sifanta da su.
Awhamu bihi annahum ulama fudala, sai suka nuna wa jama'an da ke raye da su cewa su malamai ne waɗanda suka san karatu. Walam yadru fi azhanihim qattu annahum yataqarrabuna bihi ila Allah, amma bai shiga cikin zuciyarsu ba kwata-kwata wai za su yi amfani da wannan ilimin don su kusanci Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu ma ra'aw shaykhan yuqtada bihi fil ilmi, dan su wa'annan ba su ga wani malamin da za a ce abun koyi ne wajen ilimi, ba su ci suka zauna a gaban malami ba suka yi karatu, domin zama a gaban malami zai baka ilimi kuma ya baka tarbiyya. Saɓanin ɗaukar ilimi ba a wurin malami ba, shi ka iya samun ilimin, ka iya fassara aya, ka iya fassara hadisi, amma ladabi na ilimi, ladabi na malaman babu shi. Haka sai mutum ya zamo ɗabi'unsa da karantarwarsa da rayuwarsa kai ka ce bai yi karatu ba a wurin malamai. Fasaru hamajan ra'a'a, sai suka zamo wato karazibe, suka zamo abun ban takaici, ba ka ce musu malamai kuma su ba ka ce musu jahilai. Gayatul mudarris minhum, idan mutum ya zo zai yi wa'azi cikin su, babban manufarsa an yi hasila kutuban mukammalatan yahzunuha wa yanzuru fiha yawman ma, kawai shine ya samu littattafai masu yawa da za ya aji. Idan aka shigo falonsa ko aka shigo ɗakinsa, sai a tarar da wata laburari ce babba, amma ba abin da yake yi da waɗannan littattafan, dan baya da kaso da bai da rabon da zai iya duba wannan balantana ya fahimci wani abu. Wani littafin ko karanta sunan shi baya iya yi, amma tunda yana ƙoƙarin ya zama barazana zai je ya sau ko a sau mashi kawo ya ajiye. Wa yusahihu ma yuridu wala yuqarribu, dan haka abin da zai kawo zai iya canza mai ma'ana, ya iya canza mai karatu, zai iya kawo shi yadda yake ba. Wa nas'alullah an-najata wal afwa, mala ya ce Allah ya kare mu ya yafe mana. Kama qala ba'dhum, kamar yadda wasu suka ce, ma ana alimu wala ra'aytu aliman, ni ba malami ba ne ba ko ban taɓa ganin malami ba. Abin nufi a nan, malam yana bayani akan muhimmancin kyautata niyya da inganta niyya da kyautata zuciya a wajen neman karatu da yaɗa karatu. Kada ya kasance manufarka ita ce duniya a wajen ilimi, ko manufarka a cikin abin da ake yi don a nemi kusancin Allah, don a samu yarda Allah, ya zama manufarka ita ce ta duniya, babu shakka mutum ya yi asara. Abinda za ka yi don ka samu yarda Allah, ka samu aljanna gobe kiyama, za ce mutum ya bi don ya tara duniyar da zai tafi ya bari, kuma ya je ya haɗu da fushin Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama. Kaga wannan ba ƙaramin asara ba ce ba. Wa an Muhammad bin Isa qala kana Abdullah ibn al-Mubarak kathira al-ikhtilaf ila Tarsus, wa kana yanzilu riqata fi hali, wa kana shabun yaktalifu ilayhi wa yaqumu bi hawaijihi wa yasma'u minhu al-haditha. قال فقدم عبد الله الرقة مرة فلم ير ذلك الشاب، وكان مستعجلا فخرج في النفير. فلما قفل من غزوته ورجع إلى الرقة سأل عن الشاب فقالوا إنه محبوس لدين ركبه. فقال عبد الله: وكم مبلغ دينه؟ قالوا: 10,000 درهم. فلم يزل يستقصي حتى دل على صاحب المال، فدعا به ليلا ووزن له 10,000 درهم، وحلفه ألا يخبر أحدا ما دام عبد الله حيا. وقال: إذا أصبحت فأخرج الرجل من الحبس. Muhammad ibn Isa yake cewa akwai Abdullahi bin Mubarak wanda aka ce saura irin sai zama sahabi saboda ɗabi'unsa ɗabi'u na sahabai, halayensa halaye na sahabai. Mutum ga ilimi, ga dukiya, ga tsantsani, ga jarumta, ga kyauta, ga taimako. Duka Allah ya tattara ma Abdullahi bin Mubarak. Abdullahi bin Mubarak yana ɗaya daga cikin mutane wanda duniyar ilimi ba za ta taɓa mantawa da su ba. In ka rubuta ilimi ka mance da Ibn Mubarak, babu shakka akwai tasgaro a cikin rubutunka. Domin Abdullahi bin Mubarak ya kai ya kahu a cikin ilimi kuma a cikin ayyuka na nagarta da ɗabi'u kyawawa.
Mutum ne mai dukiya, dukiya ba wai kaɗan ba, dukiya ba ko kaɗan ba. Wata rana Abdullahi bin Mubarak ya aika dirhami 4,000, ya aika wa Abubakar ibn Ayyash, ɗaya daga cikin manyan malamai. Dirhami 4,000, kusan da naira ka iya cewa kusan miliyan 80, abin da ya kama da haka. Ya aika wa Abubakar ibn Ayyash, ya ce sudda biha fitnatal qaumi anka. Ya ce mun san kana cikin hayaniya da matsaloli, domin jama'a sun yi maka ca, wannan ya zo, wannan ya zo, a taimaka algafarta malam. Malam, muna cikin matsala, malam akwai matsala. Ya ce kuma kai baka da shi malam, karantar wacce kake da shi ba kuɗin ke ganin ba, da haka jama'a sun yi maka ca. To riƙe wannan, wanda ya zo a ɗan dinga bashi, ya ɗan dinga bashi, sai a samu a tsara majalisar ita karatu. Abdullahi bin Mubarak kenan. To kana Abdullahi bin Mubarak kathira al-ikhtilafi ila Tarsus. Ya kasance mutum ne mai yawan zuwa Tarsus. Tarsus gari ne a yanzu yana cikin Turkiya, yana cikin Turkey. To yana yawan zuwa daga Basra, yakan taka ya je Tarsus saboda hidimar yaɗa karatu ko kuma kasuwa ko wata dai hidimomi da suke kai shi a Tarsus, yana yawan zuwa. Wa kana yanzilu Riqqa fi Khani. To akan hanyar sa Tarsus yakan yada zango a Riqqa, duk sanda ya zo a Riqqa, ita kuma Riqqa a cikin Suriya. Haka yakan yada zango a nan fi Khanin, akwai wani kamar supermarket, wani babban wuri ne. To in ya zo, duk in ya zo na Riqqa, to nan yakan zauna ya huta, ya ci abinci, ya ɗan yi kwanaki, sannan daga baya sai ya ɗora ya ci gaba da tafiya. Fakana shabun yaktalifu ilayhi, akwai wani matashi mai himma mai ƙoƙari, shi kuma a nan Riqqa yake. Da haka ya kasance yana zuwa wajen sa wai kuma bi hawaijihi, sai ya kasance dukkan hidima ta Abdullahi bin Mubarak yana tsayuwa da ita, yana tsayuwa da yi masa hidimomi, wa yasma'u minhu al-haditha, har yana kuma yin karatu a wajensa. Shine hidimomin sauran kaza, kula da kaza, shine dai wanda yake agaza masa cikin al'amuransa. Duk in ya zo Riqqa, ‘'yan kwanakin da zai yi, to shine mai hidimin Malam Abdullahi bin Mubarak. Sannan kuma duk karatun da malam zai yi, to kuma a gabansa yana nan, tamkar ɗan agaji ne wanda yake ba da lokacinsa ga Abdullahi ibn Mubarak in ya zo gaban su a Riqqa. Qala faqadima Abdullahi Riqqa wa gasar wata rana lokacin da Abdullahi bin Mubarak ya zo garin, falam yara zalika sha, sai bai ga wannan matashin ba wanda yake kai komo wajen yi masa hidima. Wa kana musta'jilan, yana sauri, fa kharaja fin nadir, ya fita cikin ayarin runduna. Falamma qafala min gazwatihi, bayan da aka kammala yaƙi ya juyo, wa raja'a ila Riqqa, ya dawo Riqqa. Sa'ala an shabi, sai ce wancan zuwan da na zo, ko da ke ina sauri ban jima ba, ban ga wani ba, ko yana ina, ko lafiya? Fa qalu innahu mahbusun lidayni rakibahu, sai suka ce wato ya samu matsala, bashi ne ya masa yawa, hukuma ta tsare shi, yana kulle ana bin sa bashi. Fa qala Abdullahi, sai Abdullahi bin Mubarak ya ce kan mablagu dainihi, yace kuɗin da ake bin sa sun kai nawa? Qalu 10,000 dirham, suka ce kuɗin fa da yawa, dirhami 10,000 ake bin sa. Da haka yana kulle yana tsare. Falam yazal yastaqsi hatta dulla ala sahibil malami, gushe ba yana tambaya, yana bibiyar al'amarin, har sai da aka nemo waɗanda suke bin wannan yaron mai masa hidima a nan Riqqa, aka nemo su. Wadda abidi ne da suka zo cikin dare, wazana lahu 10,000 dirhamin, nan take ya kawo dirhamin 10,000, kuɗin da ake bin wannan matashin gaba ɗaya. Abdullahi bin Mubarak ya bada. Ka san ba talaka bane, ka san ba talauci, ka san tsaba kuɗi ne an mallake su malam.
Madalla da dukiya ingantacciya da za a da take hannu nagartacce. Madalla da dukiya, a ce ga dukiya, ga kuma amfani da ita wajen aikin alkhairi. Kaga Allah ya ba mutum dukiya, ya taimaka ma wancan, ya shiga cikin wancan hidima, ya biya wancan buƙata, ayyukan alkhairi kaɗai. Madalla da wannan dukiya. Allah ka ba mu dukiya. Allah ka ba mu dukiya mai albarka da za mu gina kanmu, mu gina al'umma, mu gina addini. Madalla da dukiya in ta zama dukiya ta taru kuma ga kyakkyawar zuciya da za a ci gaba da aikin alkhairi. Wane baya lafiya, ne ne matsalar shi? Wane matsalar shi abinci, a rarraba buhunan shinkafa, a ba da kuɗin cefane, a kula da marayu, a biya musu kuɗin makaranta, a samun mu mutane mabukata ruwa, a gyara waccan hanya, a yi waccan makarantar, a ɗauki ɗawainiyar wancan. Amma da wannan dukiya wanda Allah ya yi ma wannan, ya gode wa Allah, taimako ne na Allah. Kaga wani dukiyarsa malam, in ana maganar dukiya ta lullunka ta wani, amma baya iya ɗaya cikin 10 abin da shi kuma wancan yake yi. Shi kuma wancan ƙaramin dukiya yake gare, amma Allah ya ba shi dukiyar yi, da haka badawa yake, kuma sai kaga Allah yana ta ƙara buɗa masa. Masu taimakon masu irin wannan, Allah ka ƙara buɗa musu. Waɗanda suke da zuciya mai son ta yi wannan, Allah ka ba su, kuma ka ba su, ka hore musu yi. Magana ce ta dukiya ake yi. Ya ba da dukiyar nan, wahallafahu, ya ce ka rantse tsakaninka ga Allah, ka ɗau alƙawari, ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa. Ya rantsar da wanda yake bi, wanda aka biya kuɗin. Ka rantse Allah ya kudura ahadan ma dama Abdullahi hayya. In dai ina raye, kada ka kuskura ka ba wani labarin cewa ni na biya kuɗin nan. Kada ka kuskura ka ce ni ne na biya wannan kuɗin, in dai ina raye. Wa qala, ya ce za asbahata, wa Shagari, fa akhrij ar-rajula min al-habs, ka ce wajen hukuma ka ce kuma ya fito a sako shi, amma kada ka kuskura ka ce ni na biya kuɗin. Amma sanda Allah ya ɗauki rayuwata, babu laifi ka iya faɗa saboda wasu su yi. Wa adlaja Abdullahi wa ukhrija al-fata min al-habs. Abdullahi ya tafi, aka fito da wannan ainihin matashi daga kurkuku da ke tsare. Wa qila lahu Abdullahi bin al-Mubarak kana hauna wa kana ya shine sai ake bashi labari bayan fito, ai kuma jima Abdullahi bin Mubarak ya zo. Ai yana tambayar ko ina kake? Wa kad karaja, amma ya fita. Wa karaja fata fi asarihi, shi ko wanda matashin ya dinga tambaya, aka ce yana wuri kaza, sai da ya gano shi. Fala da kahu ya cin masa ala marhalatayn aw salasa min ar-riqa, wato tazara bata wuce marhala biyu ko marhala uku daga riqa. Anan aka sami ya samu ya haɗu da Abdullahi bin Mubarak. Wa qala ya fata aina kunta? Abdullahi bin Mubarak ya gan shi ya ce wai ina ka shige ne? Na zo garin ku ban ganka ba. Lam araka fil khan, inda nake sauka ban ganka ba, me ya faru? Qala na'am ya Aba Abdurrahman kuntu ma'abusan bidai. Yace Allah gafarta mana, larura ce sosai ne ya same ni. Kaddara ta faɗa mani, an tsare ni kuma ta tsare ni saboda bashi. Qala wa kaifa kana sababu kaza? Sai kai ce to ya aka to yanzu ka fito an biya ni? Yace ja a rajulin, ya ce wani ne ban ma san ko wane ne ba. Yazo wa qada bayni, ya biya bashin nan, walam a'lam bihi hatta ukhrijta. Ani dai har yanzu ba ma san waye ya biya kuɗin ba. Allah dai ya kaddara na fito min al-habs. Wa qala lahu Abdullah ya fata ihmadillahi ala ma waffaqa laka min qada'i dinika. Yace to ka gode wa Allah, ka sani Allah ne ya kawo maka wannan mafita, ka ce baka ma san ko waye ba, to Allah ne kaɗai ya kawo maka wannan, ka gode wa Allah. Walam yukhbir dhalika rajulu ahadan illa ba'da mawti Abdullah. Kaddara ta Allah, Abdullahi bin Mubarak ya riga wannan mutum da ya biya bashi rasuwa. Na haka bayan rasuwar shi shine ya fito yake cewa ai Abdullahi bin Mubarak shine ya biya kuɗin bashin nan dirhami 10,000. Har shi wannan matashi ya ji, sai ya ji ya ƙara san Abdullahi bin Ya ce lalle mun rasa mazaje, lalle mun rasa mazaje. Shi ya san Abdullahi bin Mubarak masoyansa ne, mutumin sa ne. Da haka wannan nagartar ya nace mata, amma a daidai lokacin da bai taɓa sanin a ce wai da hannun Abdullahi bin Mubarak ne ba wajen fitowarsa daga halin matsi da tsanani da ɗauri da ya samu kansa a ciki. Wato bayan Allah sun kasance suna iya daurewa, ka kalle su kai musu kallon wanda ba shi ne ba bai bai ɗin kallo. Amma suna da wata manufa, so suke sai wani lokaci sai abin ya bayyana gare ka, ko sai bayan ma sun bar duniya sai ya bayyana gare ka. Ba su damu ba, kila kana iya jin kaga kana zama da mutum baka ji daɗin abin da ya yi ba, amma kuma abin da ya yi taimakon kai kuma ba zai faɗa maka ba. Inda rabon ka gane ka gane, in ba rabo ba shi dai ya san tsakaninsa ga Allah daidai ya maka kuma lada ya samu. Haka suke. Kaga Abdullahi bin Mubarak ya ba da dukiyar, amma ya ce ka a kuskura ma a sanar da shi. Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba so muke ku gode mana ba. A manufan mu su magabata sun fahimci idan suka yi taimako, to alkhairan da ke tattare da taimako a duniya da lahira suke so su samu. Amma ba wai godiyarka ba, wai ka ce na gode ba ita bace ba ribar taimako. A ribar taimako, wani bala'i ya tinkaro ka ko ya tinkaro iyalin ko dukiyarka, sai Allah ya masa wanki sakamakon wancan taimakon da kai. Wata ƙofa da ake neman a kulle maka, sai Allah ya buɗe ta sakamakon wancan taimakon da kai. Don kana son a buɗa maka, kai ma ka buɗa ma. In kana son taimakon Allah, taimaki wani. Allah shirye yake wajen taimaka ma bawa, matuƙar bawa yana taimakawa ‘yan uwansa. Da haka ka bayar sai Allah ya baka, ka riƙe sai Allah ya riƙe nasa, ko ya riƙe ya ƙi baka, ko kuma ya baka ya ci gaba da jarraba ka da matsaloli da rashin jin daɗin arziki. Kai dai a ce ba kamar ka wajen dukiya, amma kai kaɗai sai wanda ka ɗan faɗa mawa shi ne ya san matsalar da kake ciki, ba daɗi, arzikin ya yi amfani gare ka. Gama da za ka zo kana badawa, kana sauƙaƙa wa jama'a, kai ma sai Allah ya sauƙaƙa maka. Sai kaga Allah ya sauƙaƙa maka, ya kulle wasu matsaloli daga ainihin rayuwarka. Amma shi ita dukiya ba wai dukiya ba ce ba wai tarin dukiya ba ne arziki. Ka ga mutum da arziki, arziki abin da ake cewa arziki na dukiya. Amma cikin matsala da kai talaka ka fi shi kwanciya hankali ba a yi. Ka fi shi kwanciya hankali, za ka yi baccinka yadda kake so, za ka huta. Shi ko ba hutun ba baccin, sai fitina, sai matsala. Ba wai arziki, kada ka ɗauka dukiya wadda ka samu ita ce dukiya. A toshe maka kafofi na matsala shi ma arziki. Allah ya toshe matsaloli daga gare ka, wallahi arziki. Allah ya kawo maka kwanciyar hankali, shi ma arziki. Shi ma arziki. Allah kai mana arziki. Da haka nace magabata suna da ɗabi'a za su suna zama da kai. Kila kai kana iya kallon ma ba wani abin da suka yi maka. Alhali kuma sun yi maka, sun yi maka, sun yi maka, baka san su suka yi maka ba. Kuma ba su damu ba. In Allah ya sa za ka gane, ka gane. In ba za ka gane ba, don Allah suka yi kuma za su abin zai fito, ko kusa ko nesa zai fito, ko duniya ko lahira. Wannan ita ce ɗabi'a ta magabata bayan Allah. Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yarda da shi, yace lokacin da ƴarsa Hafsat take cikin jawarci tana gidansa, yace ya shiga cikin damuwa saboda mahaifi ba zai so a ce ƴarsa ta dawo gida bayan ta yi aure. Duk mahaifin da kaga ƴarsa a gidansa, to ba dan yana so ba, bayan da ya iya. Yana cikin damuwa a ce ya mata aure, fatansa shine ta ci gaba da zama gidan aurenta, a ci gaba da haƙuri, amma ta zo gida ta zauna, to wannan kawai ba yadda ya iya. To lokacin nan abin ya damu Sayyidina Umar, ya ce sai na tashi Sai na tafi wajen Usman Ibn Affan. Muka gaisa, ya ce, ‘'yata ka santa. Idan kana da buƙatuwa zuwa ga aure, ni ina ganin za ka yi daidai ka aure Hafsat. Sai na Usman radiyallahu anhu ya ce, gaskiya magana ba da buƙatuwa zuwa ga aure yanzu, ina mata addu'a Allah ya kawo mata miji. Ya ce ya faɗa mani ban ji daɗi ba, tunda abin da ya kai ni ka tafi da buƙata ba ka samu buƙata ka ba za ka ji daɗi. Ya? Ka je ka ce kana son ta, ta ce ka yi haƙuri. Na yi istikara, gaskiya ba zan yi tarayya da kai ba, ba za ka ji daɗi ba. Ko ta ce tana son ka, ka ce a'a, ai ba za ta ji daɗi ba. Sai na Umar ya ce bai ji daɗin abin da Usman ya faɗa masa ba ko ya masa. Kuma ya tashi ya tafi wajen sai na Abubakar, Allah ya ƙara yarda da su gaba ɗaya. Ya ce, ‘yata Hafsat, idan Allah ya daidaita, to ni dai gaskiya na gamsu ka aure ta. Sai na Abubakar ya shuru, ya ce, to a ɗan saurari ni, zan baka amsa. Ba zan ce maka komai ba, amma ka ɗan saurari ni. Ya ce kwana biyu muna haɗuwa da Abubakar, shi bai ce mana i ba, shi bai ce mana a'a ba, sai mu haɗu da shi sai a tafi. Sai mu haɗu sai ɗauka zai ce mani kai na yi nazari na isa ga kaza. Har zuciya ta ce tana ce ai ka in ma ba yin zaga ba kai man yadda Usman ya yi mana. Amma shirin nan ba daɗi. Ya ce aka ci gaba da tafiya, ya ce to sai zan Abubakar ya yi mata mara. Sai na ji Usman ma bai ma yi balle mutum da shi ya fito fili ya min bayani. Amma abin da Abubakar ya mani ban ji daɗin shi ba. Ya ce bayan wani lokaci sai ga labari ya zo gidana cewa Annabi yana neman izinin auren Hafsa wajen na. Ya ce na yi murna ban san iyaka ba, ba ta misaltuwa. To mutumin da yake fatan Usman ko Abubakar ya aure ƴarsa, sai manzon Allah ya kawo application. To bayan nan shine sai na Abubakar ya koma gefe da sai na Umar ya ce, na sani matsayin ka na ɗan adam, sanda ka kawo mani al'amarin Hafsat na shuru muna haɗuwa ba ce ba kuma na san ba ji daɗi ba. Ya ce kafin ka sani wallahi ka ba haushi, san ban ji daɗin abin da kai mani ba. Ya ce to abin da ya hana in faɗa shine muna magana da manzon Allah, sai na ji manzon Allah akwai alamun yana son ta, amma bai gama fito yanke hukunci ba. Kaga ba zai yi in ce maka ba ai ko kila manzon Allah yana son ta, ko ba zai yi in yi takara da manzon Allah. Ni manzon Allah yana bani labarin Hafsat, kuma yanzu ka kawo wani ita ya ce kuma ni in shiga ciki. Ya ce ba zai yi ba, amma na yadda ka zauna ka ci gaba da kallo na da wannan abun da baka ji daɗi ba. Idan Allah ya kaddara abun zai yi to fili. Amma Hafsat ƴarka ta cancanci dukkan wasu qualities da ake neman mace ta cika. Ya ce ta cika na a aure ta. Amma dai tunda Allah ya kawo yanzu ka fahimta shi kenan. To magabata sun yadda su ɗauki lokaci kana musu wani kallon da ba shi ne ba, amma su sun san a wurin Allah lafiya ne, to ba su damu ba. Abdullahi bin Mubarak masu yi dan Allah kenan, wanda ba su damu ba, ba su damu ba. Da haka za ka ga wani ya yi aikin alkhairin da ba kila ba ma san waye ba, shi ne ya yi wani ba fatansa sai ya samu yardar Allah. Wani zai ce marayu yake so ya bayar, ya bawa. Ire-iren wannan yana daga cikin shari'a ta magabata. Wa an Abi Ja'far al-Hadda, Abu Ja'far al-Hadda qala sami'tu Ibn Uyayna yaqul idza wafaqat as-sariratu al-alaniyata fadhalika al-'adl, wa idza kanat as-sariratu afdala min al-alaniyati fadhalika al-fadl, wa idza kanat al-alaniyatu afdala min as-sarirati fadhalika al-jawr. Sufyan ibn Uyayna ɗaya daga cikin magabata managarta, yana daga cikin malaman hadisi, yana daga cikin mutane masu takatsantsan da aka yi.
Allah ya masa baiwa da lafiya, ya yi shekaru masu yawa a duniya. An ce sai da ya yi aikin hajji sau 70. Ya yi aikin hajji sau 70. Duk sanda ya je aikin hajji, Sufyan ibn Uyayna, a Muzdalifa, a Arafat, sai ce, "Ya Allah, kada ka kaddara wannan shine zuwa na ƙarshe, shekara mai zuwa kuma sai da." Sai wannan addu'a. An ce a nan ana Muzdalifa, ana wajen Arafa, Muzdalifa, sai wani yake ce, "Allah gafarta mana, addu'a nan da ka saba yi." Ce, "Kai, ina jin kunyar Allah. Duk sadda na ce Allah kada ka kaddara wannan shine zuwa na ƙarshe, sai ya bai ni." Ya ce, "Bari dai in roƙi wani abu, wannan addu'a bana ba zan yi ta ba." Aka ce watanni da dawowarsa Allah ya ɗauki rayuwarsa. Sufyan ibn Uyayna yana daga cikin maganganunsa masu ɗauke da darasi. Sufyan ibn Uyayna ya ce wato waɗanda suka fi nadama da cizon yatsa da hasara a ranar kiyama su uku. Na farko, malami wanda ya karantar da ilimi, ya yaɗa ilimi, ɗalibai suka koya, suka iya, suka riƙe, sai suka yi aiki da ilimin, shi ko bai aiki da ilimin. Sai a waye gari sai ya ga wani a hannu ya yi karatu, sai ya ga wani a hannu ya yi karatu, sai ya gansu sun ɗaukaka, sun samu rahama Allah da aljanna Allah maɗaukakiya, shi kuma sai ya gan shi can asfalar safilina. Aka ce na cikin waɗanda suka fi kowa cizon yatsa da nadama da hasara, domin shi ne fa ya haska, shi ne fa ya ba da ilimin, kuma suka riƙe ilimin suka yi aiki da shi, shi kuma ya ƙi ya aiki da shi. Mutum na biyu shi ne ba mai gida wanda yana da bawa. Wannan bawa sai kasance bawan nasa mai gidansa shi ne mai gidan wannan bawa a nan duniya, shi ne je kai noma, je kai kaza, je kai kaza, yaron sa ne. Kamar shi kuma yannan yaro sai ya riƙe addini, sai ya riƙe nagarta, sai ya yi ta yi, za a aike shi kasuwa, je ka sayo kaza, je ka kai kaza, je ka kai kaza, a ɗan kawo abin da za a bashi na abinci, ana bashi. Amma shi kuma ya riƙe addinin Allah, ya riƙe nagarta, sai ya mutu sai ya samu aljanna. Shi kuma mai gidansa suka zama su ne maɓannata, sai aka san haka ya tabbata gare shi. To da mai gidan nan ya kalli wannan bawa nashi cewa yanzu yana cikin aljanna, sama ta koma ƙasa, aka ce sai ya kama cizon yatsa yana da dama. Za ka ce mutumin da ya tara dukiya shi ne na uku, in ji Sufyan ibn Uyayna. Ya tara dukiya, abin da ke dukiya a nan duniya ya tara, ya kafa duniya, shi ne gida can, shi ne kamfani can, shi ke da dukiya tsara a banki, ya tattara ta, amma babu aikin alkhairi, ba gina islamiyya, ba taimakon maraya, ba waye, shi ne can, shi ne can. Ya zama ana faɗan dukiyarsa, amma yadda ka san kwamfala to yana riƙe kwalba. Sai ya mutu. Da ya mutu, cikin ‘ya'yansa sai wani ya gaji dukiya, shi ba wani wahala ne bai, shi ya gama wahala. Sai ya gaji wannan dukiya, shi kuma sai ya ci gaba da aikin dukiyar da ya gada, shi ne can, shi ne can, shi ne can, shi ne can. Aka ce wannan mahaifi sai ya ci yasa, domin za ya kalli ɗansa ce, wai dukiyar da na gama wahala na tara da ita ce ya ɗaukaka, shi kuma sanadiyar ɗaukaka ni na tara dukiyar, amma ni ban samu wancan matsayin ba, shi kuma na tara masa, na tafi, ya ɗauka, ya samu falala. Sufyan ibn Uyayna ya ce waɗannan mutanen guda uku su suka fi nadama, suka fi hasara a ranar alkiyama. Allah ka tsare mu asara. Allah ka tsare mu asara. Aka ce kullum da sun kalla. Wannan hasara ta iya yiwa kala biyu, ko dai sun shiga wuta, wa'ancan sun shiga aljanna, ba ta ƙarewa, ko kuma a'a, ka san aljanna ma mataki mataki ce, matsayi matsayi ne. Aljanna shi yana can ƙasa, shi kuma bawan nasa ko yaron nasa yana can sama, sai dai ɗan zagayo ta mai gida sai a da kenan.
A yanzu kai ne mai gida. Ko kuma ya kalli ɗan shi ya ce, baba, ina dukiyar nan da ka tara? Har bayan ka tafi sai muka ci gaba da aikin alkhairi, muka yi wannan, muka yi wannan, muka yi wannan. Ya ce yanzu wannan dukiyar, shi ya shiga aljanna uba, amma yana kila mataki na ca, shi ko ɗan yana ca. Aka ce to shi ma zai dinga jin ina ma da, ina ma da, ina ma da. Ce to kai ka tara dukiya, kai ka gama wahala, ko kuma muka mu ta amfani. Shi kuma wancan malami shi ma haka ya yaɗa ilimin, su kuma ɗaliban suka riƙe ilimin, sai suka ƙi amfanuwa da shi. To shi ne Sufyan ibn Uyayna ya ce idza wafaqat as-sariratu al-alaniyata fa dhalika al-adl, idan koyanka ya zan yayi daidai da bayyananka. A koye yadda kake da nagarta haka yake a bayyane yadda ake kallon ka nagartacce. Idan abin ya fa dhalika al-adl, wannan shi ake cewa al-adl, ya kasance kamar yadda jama'a suke kallon ka mutumin kirki, a koyan ka an haka kake, wannan shine adl. Wa idza kanat as-sariratu afdala min al-alaniyati fa dhalika al-fadl. Amma idan kuma koyanka ya daga bayyananka, abin da ba a sani ba shine yafi nagarta sama da abin da ba a sani ba. Jama'a suna kallon ka mutumin kirki, to da sun san abin da ke koye, da sun ƙara kallon kai mutumin kirki ne. To wannan fadlu ne, wannan fadlun lahi ke. Irin yadda annabi yake, duk yadda za ka ga annabi, to koyan shi ta fi bayyanan shi alkhairi. Halayensa, abubuwansa a koyi sun fi wanda yake bayyana nagarta. Wa idza kanat al-alaniyatu afdala min as-sarirati, in kuwa bayyana ita ce ta fi koyi, a bayyane mutumin kirki, a koye kuma bai damu da aikin alkhairi ba, bai damu da nagartar ba, to wannan shi ake cewa aljawru, zalunci, wato rashin nasara. A nan kuma za mu tsaya insha Allah, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu shora. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت،